Tun bayan da ajiya lauyan Murja Ibrahim Kunya ke ambata cewa likitoci a asibitin taɓaɓɓu na Dawanau sun nemi wa wadda yake tsayawan allura ta ƙarfin tsiya, al'amarin da ya sanya ita kuma bata yadda ba, aka dai kokawa har ma dai daga ƙarshe ta cakumo bestinta. Yana mai cewa abin da gwamnatin Kano ke ƙoƙarin yi wa wadda yake tsayawan tamkar cin zarafi ne. A don haka ne ma a cewar barista AU Haji tare dai suka shirya ɗaukan mataki na gaba, domin dai a cewar sa abin da a halin yanzu ake yi wa ita Murja Kunya ba komai ba ne illa take mata haƙƙinta. To sai dai a yau kuma ɗori dai akan jiyan, tun bayan da kotun shari'ar musuluncin ta kwana huɗu ta yi umarni da akai ita Murja Ibrahim Kunya asibitin taɓaɓɓu na Dawanau domin dai a duba lafiyarta har ma da ta kwakwalwarta ƙarƙashin kulawar hukumar Hizba a nan Kano, da alama dai liƙi na neman tashi. A daren jiya ne dai jami'an lafiyan dai a asibitin Nasarawa sun ɗauki Murja Kunya zuwa asibitin mahaukata na Dawanau domin dai a yi mata allura da kuma duba ta. Amma a jiya ne dai Murja Kunya ta ki amincewa da a yi mata wata allura a asibitin na Dawanau, wanda hakan ya sa dole jami'an lafiya suka koma da Murja zuwa asibitin Nasarawa inda aka killace ta. Sai dai mahaifiyar Murja Kunya, Hajiya Khadija Kubra, ta bayyana cewa sun ji labarin cewa wasu daga cikin asibitin Nasarawa da ke nan Kano suna cewa wai Murja Kunya ba ta da iyaye a raye, kawai dai a kai ta a yi mata allura, inda hakan ya ja hankalin mahaifiyar Murjar da ta fito ta bayyana wa duniya cewa tana nan a raye daram tare da mahaifin Murja Kunya bai mutu ba. Sai dai yana gida a zaune a halin yanzu saboda laruri irin na rashin lafiya. Kuma a cewar Hajiya Hadiza, Murja Kunya dai tun da ta haife ta tana yarinya ɗabi'ar ta ce barkwanci a koda yaushe. A don haka ne ma batun da ake neman sheganta mata ya a hir ga masu yunƙurin yin haka. Batun yin allura kuma a kai kasuwa. Har ma dai take cewa a yanzu fatanta gwamnan Kano da ya bi mata haƙƙin cin zarafin da ta kira ake nemi wa 'yar tata.
Sunana Hadizatul Kubra, mahaifiyan Murjanatu Ibrahim Kunya. Ni ce nan mahaifiyan Murja, ‘'yata an kai ta asibiti, an ce ane mata magani. Na ji na ɗauka na yadda an kai ta asibiti.
Wani asibitin ne?
Asibitin Nasarawa. Sai jiya abin da ya taso, sai aka yi mun waya aka ce in maza maza in zo, tana kuka da ranta za a kashe mun ma ita a taƙaice. A guje na je asibitin Dawanau, na tadda ita tana kuka, ni ina kuka, ita tana kuka, muka rungumi juna. Na ce ni kuma ba na buƙatar a yi wa 'yata allurar mahaukata, don kwa 'yata ba mahaukaciya ba ce.
Su suka ce za su yi mata alluran mahaukata?
Na ce musu wai wannan asibitin na ina ne? Ji nake asibitin mahaukata ne aka ce. Ina ce to me dalilin za a kawo min 'yata a yi min allurar mahaukata?
Ba kya ganin misali wannan abin da take watakila za su iya cewa ko da akwai dan wani abu?
Sun tambaya, na ce 'yata ba ta da komai, 'yata lafiyar talau, ita dama tun tana ƙuruciyar ta haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna cewa Murja ba ta da uwa, ba ta da uba.
A wani asibitin?
Asibitin Nasarawa. To ga mu da uwarta da ubanta, ga ni ma ina kusa da abata, saboda haka babanta ne ba shi da lafiya, da yana da lafiya shi ma da sai ya zo. An ce mu iyayenta sun mutu, gwara a kata a yi mata allura. To muna nan daram dam, ubanta ma iya nan, larura ce ta same shi, ba shi da lafiya. Kuma Allah ne yake taimakon mu, yarinyar nan ita ce gatan mu, ita take ɗaukar mahaifinta ta kai shi asibiti ta dawo da shi. Mahaifin nata gashi nan yana gida ba shi da lafiya, an ba shi da tunani. To saboda haka muna neman gwamnati ta taimaka mana akan al'amuran nan, ta duba ta gani, saboda ba komai ba ma ka taimaki ubanta da ba shi da lafiya. Muna neman taimakon Allah da Annabi da taimakon ka. Wannan allura da na najirje na ce ba za a yi mata ba, na san dan a hallaka min ita, a kashe min ita, abin da ake so kenan a kashe ta a Kano. Allah kuma bai ba su sa'a ba, kuma ban yadda a yi mata allura ba.